Shi yasa kullum muke yadda a arewacin Najeriya Allah ya kawo mana mafita, ya kawo mana Kashim Shettima, ya kawo mana mutum mai iya siyasa, ya kawo mana mutumin da isan mutuncin 'yan siyasa, ya kawo mana mutumin da isan mutuncin talakawa, ya kawo mana mutumin da isan mutuncin arewa, kuma muna gode Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka ɗauko tarihin Kashim Shettima, tarihi ne abin sha'awa, tarihi ne abin farin ciki. Tun lokacin da yake yaro, dama babansa abin da yake kiransa cewa mai haske biyu. To alhamdulillah, mahaifinsa ya raɗa masa wannan suna, kuma mun ga haske biyun, yace haske na bare-bare, haske na Fulani da hasken addini. To alhamdulillah, duk wannan mun gani, Allah ya saka mahaifinsa da alheri. Sannan kuma mahaifiyarsa take ce masa mai nasara, kuma alhamdulillah shi ma wannan mun ga nasara ga addu'ar da mahaifiyarsa take masa. Shi yasa Kashim Shettima da izo mulki Maiduguri ya yi abubuwa da 'yan Maiduguri suka mora, sannan ya bar tarihin ayyukan da har yanzu 'yan Maiduguri suna jin daɗinsa. Ya yi ajujuwa, sannan ya samo da matasa aikin yi, ya inganta zamantakewa, ya inganta makarantu, ya inganta ayyukan gwamnati, sannan galibi ya haɓaka kasuwanci duk da fama da ake da 'yan Boko Haram a lokacinsa.